Amarya ko an shirya. Zafin so zafi, kare so kaifi, rashin dacen so ciki yayi zurfi, abin mamaki kai yayi marfi zuciyar.
Zafin so, zafin so, zafin so, zafin so, zafin so, zafin so.
Sannu da fita. Ba abinci na kawo miki ba. Shi ɗauka ki ci dan Allah. Na gaji da zaman da kike ba cin abinci ba komai haka kina zaune, dan Allah ki ci abinci, gashi nan. Ɗauka ki ci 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 ci, ina zaune ba zan tashi ba nan. Ki rufe ido ki ci ko yaya dan Allah. Na san bakin ki ba zai daɗi ba, amma duk yadda zaki ki samu ki lallaɓa ki ci haka. Ci.
Kin tafi.
Ana nan ana ta yi wa'annan abokanan makarantar da shi suna ta daidai gwargwado. Ko ma nan muna ta yi daidai gwargwado, muna addu'a. Muna addu'a Ubangiji Allah ya bayyana shi. Duk inda yaron nan ya shiga, Ubangiji Allah ya fito mana da shi lafiya. Yanzu ba za ki ɗan samu ko da ɗan cokali ɗaya biyu ki ɗan ƙara ba? To za ki ta zama?
Ah, Fatima.
Na'am.
Ya gai?
Wallahi na daɗe ina ta neman ka kwana biyu ban
Allah sarki. Yanzu ya kike so ai?
Wallahi ina so ka ɗan dinga ɗan taking ɗina license haka.
Ok, insha Allah komai zai yi sauƙi. Amma ta wani area ne kike da matsala?
Wallahi undergraphers ne.
Amma komai ya zo da sauƙi. Insha Allah zan san yacce za a yi.
To.
So yanzu dama na son je library, akwai wani littafin da nake so an yi nazari a kansa.
Fauzi, duk kai muke jira a nan wurin.
To me kuma ya faru?
Da girman mu, kai ka san suwaye mu a makarantar nan. Ta wani ɓangare ma lakcarori tsoron mu suke ji. Ma ƙaramar yarinya ta tsaya tana gaya ma magana a gaban mu. A sai dan ka san dai mai yiwuwa kawai. Don mu ba ni ba zan iya jure wai ina kallo ana yin irin wannan abu. Kai baka san matsayinka ba ne?
Gaskiya ne fa. Wata ƙaramar yarinya tana embarrassing ɗinka in front of us, haba. Kana claiming kai big boy ne? Kowa ya riga ya san ka a makarantar nan. Amma yarinya ƙarama tana wani gaggaya ma magana. Haba Mansi. Shame on you wallahi. Ka ba mu kunya. Haba da Allah.
Ni fa bari ku ji fa. Ni fa Mansi baran jure abin da yake faruwa da kai a makarantar nan ba fa. Baran jure iya ganin yarinyar nan tana ma wulakanci na shiru ba fa. Ka san akan kanka, akan ka zan iya hauka cewa zan iya razana akan ka wallahi. Kai?
Ka kiyaye fa.
Mansi, baran ɓoye ma fa, ni fa abin da ya fara ƙure ni fa. Dan ɗazun kaɗan ya rage da na ɓarar da ita. In gaya ma gaskiya. Yawwa, abin nan ya fara isan mu. Akan wannan ku ta kai yarinyar.
Ya isa. Ba na so in ƙara jin wa'ansu banzayen kalamai da suke fitowa daga bakin ku akan wannan yarinya. Dan zan iya yin komai a kanta. Kuma kun sani. Kun san da cewa kau da kara a wajena ba wani aiki ba ne. Kun san zan iya aikatawa ko? Duk wasu abubuwan da ta mun yana ƙari ne? Ko ya fito maka a jiki? Kai ya fito maka? Ko kai ya fito maka? Da haka ba na so in sake jin wasu maganganu akan yarinyar. In har kuna son tafiyar mu ta daɗi tare da ni yau, kan wanda ya sake faɗan baƙaƙen mu ko kuma wa'ansu munanan kalmomi akan yarinyar nan. Ina fata dai kun saurari abin da na faɗa muku da kyau.
Za ka ɓatar da mutum? Ko waye shi? Ai, Jamilu. Kana sane da abin da wannan gayan ya mana ɗazun ko?
Ajuwa yana wani wai cewa wai zai ɓatar da mutum.
Ɓatarwa? Ka ci wai zai ɓatar da mu.
Abin ya yi mugun hurting ɗin heart ɗina.
Ni kan wannan yarinyar shi da ma bai iya soyayya ba. Kai ka san da ni ne da tuni an wuce wurin.
Ni na sani, na san ka fiye da shi. Ni na san za ka iya, you can do it, na sani za ka iya yi.
Kai ka sani.
I know that part.
Amma wa yana cewa zai wani ɓatar da mutum? Kai Jamilu.
Ina ji, part.
Tare da wa ka zo makarantar nan?
Da kai na zo, part.
To bari an gaya ma gaskiya, ni abin da gayan ne yake ya fara ƙure ni fa. Akwai abubuwan da na shirya wanda nan da kwana 2 za ka fara jin su, in ma za ka yi shiri ka shiri.
So what are your plan right now?
Kabi a wai zai ɓatar da mutane? To ya koya mana rashin kunya ne?
Ba wani abu da ya koya mana.
Ko ya fi mu jijji da kai ne?
Ba wani abu da ya koya mana. Na san abin nan ya yi hurting ɗin heart ɗinka, amma ina so ka ɗan kwantar da hankalinka. Calm down, Pat.
Kai?
Ina nan ina shirin wani abu wanda nake so na faɗa ma, amma yanzu ya kamata ka kwantar da hankali.
Kai ka sani, he cannot do without us. Mu za mu iya yi ba shi.
I know that, amma ina so yanzu ka kwantar da hankalinka.
Ba na jin ka, Jamilu, ba na jin ka. Amma zai gane kuran shi kwanan nan za a yi ta ta ƙare kawai. Ai ba a gane gurgu a moto.
Gaskiya ne wannan, Pat.
Kai?
I support you. Ina tare da kai.
Ba na jin ka.
Gaskiya ne.
Ba na jin ka, ni na sani ba na jin ka.
Gaskiya ne.
Shi yasa ka gan tun ɗazun a makarantar nan ban gan ka ba, shi yasa ma ban ban makarantar ba, ka ga lokaci ya ƙure mana haka muna cikin su. Saboda dai kawai dama wannan magana.
Gaskiya ne, better kai abu mai kyau. Gaskiya ne, Pat.
Da haka in za ka buɗe idonka ka buɗe.
Gaskiya ne.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ya Allah ya ƙara sauƙi. Allah ya sauƙi. Allah ya ƙara sauƙi. Allah ya sauƙi. Dama ma'aikata ne na zo da su saboda ɗan bincike da suke so su ɗan yi a kan lamarin. Don haka na ga ya dace a da su wurinki domin su gabatar da aikinsu.
Sunana Aliyu Muhammad Harisu. Mun zo ne mu ɗan yi bincike akan ɓacewar Umar Sa'id. Shin ko akwai wani wanda kike zargi?
Gaskiya bana tunanin kowa saboda bai da abokin faɗa. Tun da ya tashi yana yaro shi bai da abokin faɗa. Don haka bana tunanin kowa.
Amma ko akwai wani lokaci da kika taɓa samun shi da wani abu nan da ya danganci wani yanayi?
Wata rana dai ya dawo makaranta, ya dawo ranshi a ɓace, sai nake tambayar shi me ya same shi, sai yake ce mini a makaranta ne aka mai faɗa ya ɗauki waya. To wannan abun shi yasa ya shigo gida ranshi a ɓace. Har yake gaya min, kuma ni na san halin Faruk ba bai da wannan halaye. Don haka wannan maganar ma na san ba gaskiya ba ne, ban ma mishi.
Za mu zo za mu koma idan akwai yiwuwar cewar muna da buƙatar ki a police station kin samu lafiya, to za mu gayyace ki. In kuma mu ne muka samu dawowa, to insha Allah za mu waiwaye ki.
To shi kenan.
To mun gode.
Sannu fa. Abin sai haƙuri. Abin sai haƙuri. Allah ya bayyana shi. Allah ya bayyana shi. Allah ya bayyana shi. Shi kenan, bara mu koma. Allah sai mu kai da insha Allah. Sai an jima.
Abin da nake so da ku, ina sha faɗa muku ko da yaushe akan duk wani wanda yake da buƙata a cikin ku da kar ya ji wani nauyi ya zo ya same ni ya faɗa mu. To wai idan ba ku zo kun same ni da bukatunku ba, waye za ku je ku samu a ce gashi kun faɗa masa ya biya muku bukatun? Idan kuma kun ga ba za ku same ni ba, ku zo ku samu mahaifiyar buƙata. Ita ta san duk irin yanayin da nake ciki, kowane irin yanayi nake, ta san ta yadda za ta same ni ta yi min magana akan gashi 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 da sauransu. Ba na so ku riƙa yi min irin wannan, saboda da ku ɗin da mahaifiyar taku dukkan ku haƙƙin ku yana kaina ne. Kuna ji na faɗa muku? Wato abin da sa ne wannan maganar shine saboda in yi ɗan tambihi ne akan wani abu. Ke Laila, mahaifiyarki ta zo ta same ni, ta mun duk bayanin abin da yake faruwa, musamman akan ɓacewar wannan yaro da aka sace shi da kuma rashin lafiyar mahaifiyar shi. To abin da nake so da ku, duk lokacin da abu ya taso, ba na so ki riƙa zama kina yawaita tunani tun kina ƴar ƙaramar nan taki. Kamar yadda na faɗa a farko, idan kika ga wani abu ya taso miki wanda kina buƙatar shawara, ki samu ga ƴar uwarki gata, ku yi shawara da ita. Idan kuma abin ya gagare ku, ga mahaifiyarku, ku zo ku same ta. In ma duka ya fi ƙarfin ku, zo ni a same ni, mu zauna, dukkanin ku abokan shawara na ne. Amma idan har kika ce za ki samu kanki wannan dogon tunani akan waɗansu al'amura, kwata kwata shekarun ki nawa yake, kina ƴar ƙaramar yarinya da ke, sai ki ga ya saka ki yau ciwon zuciya ko kuma hawan jini, kin ga an samu matsala tun yanzu. Saboda haka bana son wannan abu. Kina ji na ko?
To kai haƙuri don Allah.
To shikenan, babu matsala. Na haƙura. Kuma maganar da ta yi min na ita mahaifiyar wannan yaron, zan saka ku da ku da ita duka a je a same ta, duk abin da yake nan sai a magance lamarin.
Laila ‘yar uwata ce, ba ita kaɗai kamata ta maka godiya ba. Idan na yi maka godiya kamar ta maka godiya ne. Idan haka Ubangiji Allah ya sa ka fara daɗi. Ba Laila kaɗai take faɗan alkhairin ka ba. Ba Laila kaɗai ba ko kuma mu 'yan cikin gida ya kamata mu faɗa ba. Hatta baƙin nan ma faɗan alkhairin ka suke yi. Idan haka Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka ka daɗi, Allah ya sa ka fara kuma mu ma Allah ya shirya mu da 'yar uwata.
Ai Alhaji, alkhairin ka kowa ya sani. Sai da abin da za a ce Allah Ubangiji ya ƙara buɗe.
Amin. Amin ya Allah. Na gode, Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka.
Sannu da zuwa.
Sannun ku da zuwa.
Kuma haka abin nan ya faru.
Wallahi ko to yanzu. Wallahi ai dole ne, ba ita ma uwar tashi ba, mu kanmu da muke cikin gida ɗaya da ita. Wallahi hankalin mu a tashi yake wallahi. Faruku yaro ne na kirki wallahi tallahi, ba ruwan shi da kowa wallahi. Idan Ubangiji Allah ya bayyana mana da shi.
Shi ma makarantar su ɗaya da Laila, ita take bani labarin cewa ga abin da ya faru. Yanzu haka ma mahaifiyar tana gida ba lafiya. Ai dole ne. Ɗa da uwa.
To za ku koma. Sannan ku, mun gode. Mun gode. Sannu. Sannu. Sannu ku, an gode. To, da ɗawainiya kuma haka. Da ɗawainiya haka. To Allah saka da alheri. An gode. Mun gode. To shi kenan, to shi kenan, gashi ba ku sha ruwa ba ma da abinci. Na mare lafiya neman ake bayarwa. To sannu ku, an gode fa. Ai ma mai gidan godiya da Allah, mun gode. Allah saka da alheri. Sannu ku gai da gida. Mun gode. Sannu. To sai an jima. Maman Faruku, kin gani fa gashi wannan abin arzikin dai ko wannan Allah na tuba ba shine a gaban mu, mu dai mu ga yaro shine a gaban mu. Kai, sannu. Ya za a yi? Ya za a yi, sai dai Ubangiji.
Sannu minti, ya gajiya, ya kake?
Alhamdulillah, ya kike?
Da lafiya ƙalau, ya karatu, ya aiki?
Ni ba kya gajiya ne karatu?
To ya za a yi, ba abin da ya kawo mu kenan, dole mu tsaya ne ba.
Wato Rufaida, akwai wani abu da ke damuna kuma babu wanda zan iya zuwa in bayyana mawa damuwa na. Saboda na ga a cikin ƙawaye da gabaki ɗaya katakaf ɗinsu, na ga kin fi su hankali, kin fi su natsuwa da sauran abubuwa. Shi yasa nake ganin zan ke kaɗai zan iya bayyana mawa damuwata. Ita ma ta samu maganin.
Na me kenan?
Kuma wato babu ta hanyar da ban bi ba saboda in samu zuciyar Laila da kuma hankalinta. Duk wasu hanyoyi da zan bi na bi, amma gaba kwata-kwata abin ya gagara. Kuma ni na rasa me zan mata a rayuwar nan da har zai sa ya jawo hankalinta zuwa gare ni.
To ka san me za a yi? Shawara ta. Ka san mata wani lokaci muna da wani matsala hakan nan. Mutumin da yake son ka sai ya kasance ba shi kake so ba. Amma shawara guda ɗaya. Ka san kyautatawa yakan sa mutum ya so ka ko da bai yi niyya ba. Balle kai yadda kake jin zafin santa a zuciyarka. Za ka iya kyautata mata irin like ka fita ka ga abu wanda ya maka kyau, kai kai ya maka kyau kuma ka san kana son ta. Za ka iya siya don ka kawo mata kyauta a gare ta saboda me ka tabbatar zai mata kyau, kai abin ya maka kyau. Dan kyautata wannan ka san yana sa zuciya fari. Ka ɗan dinga yi alkhairi haka nan da sauransu. Ina ganin idan aka yi haka za a iya dacewa.
Wai kina nufin iyakan wannan abun kawai zan yi shi ke an wuce wajen?
Eh, a gwada haka.
To ai ni a ganina Laila ta fi ƙarfin wa'ansu ƙananan ƙananan gift. Ke in taƙaice miki dai, duk wani abu da na mallaka a duniyar nan
Zan iya mallaka mata shi a baki ɗaya, in dai har hakan zai sa in janyo hankalinta zuwa gare ni.
Na tabbata da haka. Idan na gaskata kana zafin santa, za ka iya.
To dai shikenan, na gode da wannan shawarar da kika bani. Ko ba ƙaramin jin daɗi ne ba. Kuma ke ma bai kamata in baki haka ba. Tabbas ya kamata in baki wani abu.
To na gode.
Yanzu zai kan cika ki da surutu. Don dama na hau ne zan je wajen Fahad da Jamil saboda suna jira na ma yi latti.
To ni ma bari samu ɗaliban da suke ƙasa za mu
Haba Mansi, haba Mansi, ka bani kunya. Ya za a yi a ce kamar wannan yarinyar ta tsaya tana wulaƙanta ka a cikin jama'a, tana watsa maka abu? Kar ka manta matsayin mahaifinka. Kar ka manta daga irin gidan da ka fito. Mansi, kar ka zubar mana da kimanmu da darajarmu mana a cikin wannan makarantar. Ka duba ka ga yadda yarinyar take maka. Kai take mawa. Ka san yadda nake jin ciwo da ƙuna a cikin zuciyata lokacin da take maka wannan abu? Amma kai ko a jikinka bai dame ka ba? Ka ga gaza fahimta ta? Ya kamata a ce ka fahimta. Kamar wannan yarinyar ta tsaya tana maka wulaƙanci a gaban jama'a. Ka kalle ta fa wata kucaka da ita.
Ya isa. Ya isa haka. Wannan yarinyar da kike kira da kucaka, me zan yi da ita? Kar ki manta, tun a baya na riga da na faɗa miki, ita ce jina kuma ita ce ganina.
Wace ce ita? 'Yar gidan waye? Kar ka manta daga gidan da ka fito. Kar ka manta matsayin mahaifinka. 'Yar gidan wace ce ita? Har da za ta tsaya ta yi maka irin wannan abu. Har tana gaya maka cewa baka da zuciya? Wannan shine zuciya kenan? Wannan shine girman? Mansi, ya kamata ka tsare mana mutuncinmu a cikin makarantar nan. Ita 'yar gidan waye da za ta zo ta yi maka wannan abu?
So kike ki san mahaifinta? Kamar yadda kike takama da arziki, kuɗi da wasu kayan alatu, babu abin da bata da shi, babu abin da bata mallaka ba. A ɗaya daga cikin abubuwan da kike ikirari da shi, babu abin da ta rasa. Kuma bari in shaida miki, ba 'yar gidan kowa ba ce face 'yar gidan Alhaji Wadata.
To sai me? Amma a haka ta wulaƙanta ka. Ai da ta gaji girma, ta fito gidan girma, ba za ta wulaƙanta ka ba. Ni ba gashi bibiyar ka nake ba, ina son ka?
Ai girman kenan.
Kai.
Girma da girma, ba girma da rashin girma ba.